In ban manta ba, a kusan Nuwamba mai girma gwamnan jihar Kano ya shiga wani ɓangare na wannan ita ward ɗin ta Gayawa, ya ga matsalolin da muke ciki, duk da dai ba a kai shi ya ga dukkanin abin da yake faruwa a garin ba. To amma ya yi mana alƙawarin cewa insha Allahu ƙarshen Disamba, kafin ƙarshen Disamba, da izinin Allah za a yi abin da ya dace a wannan garin. Amma dai Disamba ta ƙare, January ta ƙare, gashi muna cikin February, in ban manta ba yau 17 ga wata, amma dai har yanzu shiru, gashi kuma matsalolin suna ci mana tuwo a ƙwarya.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
In ban manta ba, a kusan Nuwamba mai girma gwamnan jihar Kano ya shiga wani ɓangare na wannan ita ward ɗin ta Gayawa, ya ga matsalolin da muke ciki, duk da dai ba a kai shi ya ga dukkanin abin da yake faruwa a garin ba. To amma ya yi mana alƙawarin cewa insha Allahu ƙarshen Disamba, kafin ƙarshen Disamba, da izinin Allah za a yi abin da ya dace a wannan garin. Amma dai Disamba ta ƙare, January ta ƙare, gashi muna cikin February, in ban manta ba yau 17 ga wata, amma dai har yanzu shiru, gashi kuma matsalolin suna ci mana tuwo a ƙwarya.
Babu alamar gyaran ko kuma yaya kake?
Gaskiya babu wata alama da muka gani wadda muke tunanin cewa wai wannan gyara ne daga gwamnati, babu shi gaskiya.
To zuwa yanzu wane kira kuke ko wane saƙo ne da ku tattare da ita gwamnati?
To gwamnati dai uwar kowa ce, kuma gwamnati ta kowa ce, da wanda ya zaɓe ta da wanda bai zaɓe ta ba, in dai Allah ya bata nasara kowa nata ne. Hasali ma mu al'ummar wannan yankin kaso 100% mu ma, ko kaso 100% zan ce kusan masoyan wannan gwamnati ne, kuma ita suka zaɓa. Duk wanda ya je duba yadda record ya kasance na zaɓe ya ishe shi hujja. To mu da muka zaɓe ta da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fatan cewa insha Allahu ta sanadinta matsalolinmu za su zo ƙarshe, to amma dai gaskiya har yanzu shiru. Duk da a zahirin gaskiya muna yi wa wannan gwamnatin uzuri, tsakani da Allah tana iya bakin ƙoƙarinta. Allah ya sani, sai dai mu ce Allah ya saka wa mai girma gwamna da alkhairi da kuma jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan irin abubuwan da muke gani na alkhairi na ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka.
A ƙarshe da wani saƙo za ka ƙarƙare?
To a saƙo da nake da shi na ƙarshe shine ina kira ga sanata na Kano ta tsakiya. Mu fa har yanzu a wannan yankin namu ba mu ga wani abu daga gare shi wanda za mu iya yi alfahari da shi. Babu. Ya kamata ya duba, muna da haƙƙi akan shi, a duba Allah ya abin da ya dace. Akwai ɗan majalisar wakilai Honorable Sani Wakili, shi ma ba wani abu. Musamman Wakili, wani lokacin ni lamarinsa yana bani mamaki gaskiya, saboda yadda muka kyautata masa zato yana kusa da mu, daga ward ɗinmu sai tashi, ɗan Zango ward ne, ɗan Rimin Kebe ga Gayawa, maƙotan juna ne, duk abu ɗaya ne tsakanin Zango da Gayawa. To amma har yanzu babu wani abu daga gare shi. Ta sanadin shi muka yi ƙoƙari muka fito ƙwanmu da kwarkwatanmu muka kada mai wake, saboda mun fi kyautata masa zato fiye da wancan. To amma har yanzu shiru, shi ma ba wani abu da za mu iya gani daga gare shi. Ina ma laifin a ce ta ɓangaren Sani Wakili ko hanyar Ali Babur ce a ce an samu daga gare shi, za mu ji daɗi. Amma har yanzu shiru. Ɗan majalisar jiha Aminu Sa'adu, shi ma shiru, ba wani abu. Ga kuma wannan ciyaman da muke da shi a yanzu, duk da dai su da saura tukunna, insha Allahu muna nan zuwa kansu. To muna buƙatar gaskiya a duba.
Kana so ka ce duk wakilan da kuka tura kamar dai har yanzu ku ba ku ga wakilcin ba?
Wallahi duk wakilan da muka tura sai dai haƙuri kawai. Wani abu dai da ake da buƙata gaskiya da sauƙi daga gare su. Sannan ina so in yi wani kira na ƙarshe don Allah. Ina kira ga ɓangaren mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ɓangaren mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ma duka ɓangarori biyun da magoya bayansu akan irin siyasar da ake a jihar Kano. Tsakani da Allah ba siyasa ake yi wadda za ta haifar da ɗa mai ido ba.
Siyasa ta zama kamar yaƙi, siyasa ta zama kamar gaba, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Wannan bai dace ba. Ba fa mu kaɗai ne 'yan siyasa ba, kuma ba mu kaɗai ne mutane ba. Akwai 'yan siyasa a Jigawa, Katsina, Kaduna da sauran state, ba haka suke gudanar da tsarin siyasar su. Amma mu Kano kullum lamarin mu sai ƙara lalacewa yake, sai komawa baya muke yi. Ina roƙon a daure a duba Allah. Maganar Garba Kora ina tare da ita na a haɗa kai a zo a taimaki al'ummar jihar Kano. Wannan shi zai ciyar da mu gaba. Ina mana fatan alkhairi wannan gwamnatin tamu tun daga matakin ƙasa da jiha da duk wasu masu da riƙe da muƙaman gwamnati. Ina mana addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, ya sa mu dace, ya ba mu dacewa. Allah kai mana afuwa. Wannan wata da muke tunkara, Allah ka sa muna daga cikin bayin da za a yi wa afuwa a cikinsa.